Da register. Masha Allah, ga yadda ake activation da register da yadda ake cire kuɗi da kuma abin da ake samu a wannan tsari na 52 mai albarka. Misali, in aka baka link kamar haka, in ka danna kamar haka za ka registration, za ka taɓa shi kamar haka. Idan ya buɗe maka, zai kawo ka wani guri nan inda za ka yi registration ɗinka successful. To nan za ka ga sunan wanda ya inviting ɗinka baya canzuwa. Nan za ka sa number wayanka, number wayan naka. In nan za ka sa nickname ɗinka. Misali, bari in yi wata ƙanwata misali. Sai nan gurin sai ka sa full name. Full name za ka sa a nan gurin ko? Sai number waya. Ga number wayan misali. Ga number wayan, sai ka zo ka ɗauki number waya. Yauwa, zan sa number wayan. To amma number wayan kar ka manta. Number wayan kar ka manta. In ka sa number wayan haka za ka yi mata. Ka kula da kyau, ba a sa zero. Haka za ka 2, 3, 4. Ba a sa zeron farko. Ba a sa zeron farko. Kula da kyau. Gurin number wayan nan ba a sa zeron farko. Kun ganta ba? Yauwa. 2, 3, 4, 7, 0 kaza kaza. Kar ka sa zeron farko. Na'am, to sai ka zo nan gurin sai ka sa email ɗin. Sai ka sa email ɗin gashi kamar haka. Sai ka ɗauki email ɗinka gashi. Sai ka sa email. Nan kuma za ka sa email ɗinka a nan gurin. Na'am, gashi. Na'am, sai ka taɓa nan gurin get code OTP on screen. Suka ce on screen, on screen. Kun gan shi ko? On screen. Gashi nan OTP ɗin on screen suke ba da shi 993155. Sai ka zo ka sa 99, ba ku manta ba ko? 993155. Sai ka ce submit, submit, sai ka yi submitting. Idan ka submitting sai ka ɗan jira, zai loading, zai loading, zai loading. Zai loading kaɗan kamar haka sai ya tafi. Na'am, kun ga me suka ce ko? Your 52 da today registration has been successful. Please get your introducer to activate your account now. Na'am, ka yi rijista yanzu, sai ka tuntuɓi wanda ya baka link ya maka activation, saboda ba za ka iya yanzu. Kun ga in kun duba inda na rijista, ban sa username ba, kuma ban sa ID ba, ban sa password ba, saboda password ɗin kamfani ne zai baka da ID ɗinka, da shi ake login kuma. Yanzu idan na ce OK, kun ga wannan number ita ce za a mu activation da ita. Zan gwada muku yadda ake activation yanzu. Sai ka danna OK, ka rijista ka gama, sai ka tura wa wanda ya inviting ɗinka lambar wayanka da sunanka da username ɗinka, sai ka tura mai. Ni idan ka bi ƙasan Wannan description ɗin wannan bidiyon za ka ga number wayata. In ka register da link ɗin nan nawa, sai ka turo mun, zan maka activation. Kai kuma in na maka activation, account ɗinka zai buɗe, kai ma sai ka ɗauki link ɗinka da za ka iya yi wa waƴansu registration. So idan ka zo nan gurin, ka taɓa nan gurin, za ka yi login a nan gurin. Duk memban farko nan zai shiga, nan za ka shiga U10, sai ka taɓa nan gurin. Kun san akwai level level, gashi U50, U250, gold. To nan za ka zo ka shiga U10, U10, sai ka taɓa nan gurin login. Zai buɗe maka. Zai buɗe ma, masha Allah. To ga inda za ka sa ID ɗinka nan. Idan an maka activation, za a turo maka da ID ɗinka da kuma password ɗinka ta Gmail, wanda ya ma shi ma zai baka, zai ma screenshot ya tura maka. So yanzu zan shiga account in yi activation ɗin wannan sabon user da na yi registration yanzu. Zan shiga account ɗina, sai in taɓa nan gurin. Na'am, nan duk account ne gashi nan. Gashi nan zan shiga account. Na'am, nan duk jerin account ɗin mutanenmu ne waɗanda muke taimaka musu su gina team ɗinsu. Yauwa, muna taimaka mutum ya samu mutanensa guda 10 don ya samu ya karɓi wannan loan da ake bayarwa na dala 375. Bari in shiga nan, kun ga account ɗina nan zan shiga. Ga ID ɗina, ga password ɗina na sa. Nan sai in shiga 7572. So sai in shiga nan gurin. Na yi sign in. Za ka sa ID ɗinka a nan. In an turo maka kenan da ID ɗinka ta Gmail, za ka sa ID ɗinka, password ɗinka, sai wannan captcha code ɗin, sai account ɗinka ya buɗe. Na'am, gashi kun ga ana so aƙalla a ce a nan ɗinka an samu mutum 10, direct ɗinka mutum 10, to sai a baka dama karɓi loan na dala 375. Za a ringa sauke maka kuɗi a duk bayan kwana 5, dala 11.2. Duk wata, duk wata dala 65 for life. Sannan kowane mutum idan ya rijista sai ya biya $21 ake activation. Yanzu za mu zo ku gani. Yanzu nan kun ga, ga abin da yake cikin account ɗina, abin da na yi earning. Ga shi nan kun in ka haɗa da nan gurin da nan shine abin da na yi earning, ga kuma ranar da na yi joining, 22 ga watan 10, 2023. Amma wannan sabgar na faɗa muku tun corona ake yin ta, tun 2019 ake yi. Yauwa, tun 2019 ake yi. Saboda haka nan gurin kuma suna da referral commission tun daga level 1, 2, 3, 4, 5 har 5. So idan nan ɗinka ya cike, nan ya cike, nan ma ya cike, nan ma ya cike, nan ma ya cike, to za ka samu dala 222,000 duk shekara. Duk shekara za ka samu wannan kuɗin saboda shi harkan 52, kowane account za ku ga cewa ana sake rijista ne duk shekara. Kun ga nan misali ya ce mun ga joining date ko joining date, ga kuma expiring date. To duk shekara sai ka renew da wannan $20 ɗin. To ga yadda ake activation nan yanzu. Idan ka zo nan gurin, sai ka taɓa nan in za ka yi wani activation. Idan kai tsohon member ne, kana da kuɗi a ciki, tsohon member ne kaɗai yake iya yi wa sabon member activation. So in za ka yi activation, sai ka zo ka shiga nan gurin in kana da kuɗi a ciki. Kamar kun gani ina da kuɗi a ciki available, gashi kusan nan shine balance ɗina wanda nake da shi da nan da nan. Nan kuma shine abin da na samu na network ɗin nan. Nan kuma abin da na samu wanda ake shiga da ni kasuwa ake dawowa. So da nan da nan in ka haɗa duka abin da ya baka shi za ka gani a nan. Abin da ka ga babu an kwashe. To kaga duka duka abin da ya rage mun a nan kawai wannan 230 ɗin, kusan wannan 2K duka an kwashe ta. Na riga na kwashe already, tana cikin Binance ɗina. In na shiga ko na shiga Binance ɗina, za ku gani inda yadda kuɗaɗe suka ringa sauka. Kuɗaɗe suka ringa sauka, ba wai harka ce ta wasa ba. Saboda haka zan nuna muku ku gani domin ku tabbatar harkan 52 harka ce wadda take Genuine, kuma harka ce wadda take tun corona ake yin ta. So dan wai ka ƙi shiga, ba za ta tun corona ba ka shiga ba an yi ta, yanzu ma dan ba ka shiga ba kuma ya kasance an daina yin ta ba. Kuma abin da ake joining da shi duka duka only $20 ce. Dala 20 ce kawai abin da ake activation da ita. Har da gas fee ɗinka shine za ka tura da dala 21. To mu ne mukan yi dabara wani lokaci mu nema wa mutane waɗansu mutanen. Idan kana da sha'awa, sai mu nema maka mutane mu haɗa ya kasance ka samu kai ma ka yi network ɗinka mutum 10, an baka loan ɗinka na dala 375 don ya kasance kai ma duk watan duniya ana baka wannan dala 67 kana amfana. Wasu sukan buɗe account guda uku, huɗu, wasu ma har account biyar, kuma kowanne ana sauke masu wannan kuɗaɗen. Saboda haka harkar 52 harka ce wadda take ba harkar bari ba. Asali ma idan mutum ya ɓatta, wato dole zai yi da na sani. So idan muka shigo nan za mu ga cewa idan muka taɓa nan misali, za mu ga history ɗinmu, za mu ga history ɗinmu, za ku ga yadda asalin yadda wato kuɗaɗe suke shigowa. Zan nuna mana cikin group ɗin leaders ku ga irin yadda mutane suka ringa samun kuɗi, manya manyan kuɗaɗe, waɗanda kuma wannan kuɗin da suka samu duka kawai abin da ake kira somin taɓi ne, somin taɓi ne, ba a zo asalin gurin ma samun kuɗin ba. Yauwa, saboda haka nan zan shiga history in nuna mana ku ga yadda kuɗaɗe suke shigowa daga bayanan suke wucewa gurin asalin wato P2P. Idan muka duba nan za mu ga cewa gashi nan yadda kun ga mun duba nan za mu ga cewa receive, kun gani? Kun gani ko? Saboda haka haka ake sabgogi sosai. Ana cire kuɗi sosai a sabgar, ba ta wasa ba. Saboda haka idan mutum ya ga zai yi sabgar nan, sai ya yi ta da gaske, ba harka ba ce ta wasa. To zan je in nuna mana yadda ake activation, yadda ake activation. Zan koma account ɗina nuna mana yadda ake activation kuma yadda ake activation. Yanzu zan shiga account ɗina, sai in nuna mana yadda ake activation. Na'am. Shigo nan gurin. Kun san abin da suka ce, idan nan ka samu mutane 10 ko? To idan mutane 10 kuma sun samu goma goma, to kuma nan gurin robot zai cike maka level 3, 4, 5. So a shekara za ka samu dala 222,000 kamar yadda suka nuna a cikin kalandar su, wadda duk zan nuna mana yadda tsare-tsaren yake. So ina so in dai ka buɗe wannan bidiyon, ka daure da Allah ka kalle shi daga farko har ƙarshe. Yau ga yadda ake activation nan. In ka zo nan gurin, za ka taɓa nan gurin account. Gurin account, sai ka taɓa gurin nan spot loan. Sorry, gurin sai ka taɓa nan gurin activate new user. Sai ka taɓa nan gurin. Kun gani ko? To a nan sai ka zo ka shigar da namban wayan wanda ya yi rijista.
Da ID ɗinka ko kuma ID ɗin wanda ya gayyace shi. Idan kai already ba kai ka gayyaci mutum ba, to wanda ya gayyace shi ɗin zai baka ID ɗin shi, zaka sa a nan, ka sa number wayarsa, shi kuma sai ya tura maka da wannan dalolin zuwa Binance ɗinka, kai kuma sai ka masa activation. Yanzu zan ɗauko waccan lambar wayar wadda na yi rijista da ita yanzu, mata activation yanzu. Misali, wannan lambar wayan za ku ganta. Ya dawo da ni baya. Zan koma ciki domin mu ga. Na'am. Na'am, kuna gani ko? To wannan shine yadda za ka yi activation a cikin wannan tsari mai albarka na 52. Sai ka shiga nan gurin, na riga na nuna gurin tun a baya. Yauwa, nan za ka zo ka sa lambar wayan wanda za ka yi wa rijista. Yauwa, za ka sa ta kamar yadda na faɗa muku a gurin registration, za ka sa ta da haka 234, kamar haka za ka sa lambar wayan. Na'am, a nan kuɗin ku kula da kyau. Nan, a nan za a ɗibi kuɗin ne mata activation, a nan za a ɗibi kuɗin. Ku kula da nan da kyau. Na'am, nan sai ka sa ID ɗin wanda ya gayyaci wannan mutumin. To ID ɗin shine, ga shi nan, ID ɗin shine T. Yauwa, ga ID ɗin nan. Wannan shine ID ɗin wanda ya invite ɗin waccan number wayar. Sai ka sa password ɗinka a nan gurin. Sai ka sa password ɗinka a nan gurin. Bayan ka sa password ɗinka, to sai ka taɓa nan gurin submit. Wannan lambar wayar wanda ya rijista, ID ɗin wanda ya gayyaci wannan, nan password ɗinka in kana da kuɗi a cikin nan kenan, to sai ka taɓa nan submit, sai ka jira. Suka ce invalid transaction password. Okay. Invalid transaction password. So bari ban sa daidai ba kenan. Password ɗin transaction ɗin ban sa shi daidai ba. So bari in gyara. Zan gyara. Yanzu zan gyara shi in shigar da shi daidai yadda yake. Yawwa, transaction password ɗin bari in gyara, in duba shi, in shigar da shi yadda. Oh, ga shi nan na sa, to sai in danna submit. To idan kai submit, zai watso maka sunan mai wannan lamban. Ka duba ka gani yayi daidai. Introducer ID ɗin shine wannan, wanda ya gayyaci mai wannan lambar kenan. Sai ka duba ka gani, ga sunan, kun gani ko? Fauziya Salisu, ga shi nan. Saboda haka wannan lambar ita ce wannan sunan. Idan ka ga ya baka daidai, to kawai sai ka ce submit. Sai ka ce submit. Sai ka ce submit. In ka submitting, sai ka ɗan jira shi. Yawwa, kun ga me ya ce? Activation submitted. Sai ka ce okay. Kun ga an watso da ID ɗin mai wancan number yanzu, sun haka sun tura mai ta email ɗin shi. Za a turo maka da ID kamar haka da password na company, kai kuma sai ka login, sai ka canza naka.
Sai ka canza naka. Wannan ana ba da shi temporary ne within 24 hours zuwa sati ɗaya, kai kuma sai ka canza naka, shi kenan. Amma ID ba a canza shi, amma password sai ka canza naka. Za su tura ma ta email ɗinka. To shi kenan, sai ka ce OK. Yanzu kai ma za ka iya ka je ka yi login account ɗinka, ga ID ɗinka, ga password ɗinka, za ka iya ka je ka yi login. Kai ma idan kana da kuɗi a ciki, nan take kana iya ka yi wa wani activation nan take. Saboda haka zan nuna mana yadda tsarin. Kun ga nan, in ba ku manta ba, na nuna muku 130 ko? Kun ga an ɗibi 20 ko? To duk mutum ɗaya dala 20 ake ɗiba. Duk mutum ɗaya dala 20 ake ɗiba. Saboda haka an ɗibi dala 2, dala 20 a nan. Ɗazu 130 ne. Saboda haka da gas fee za ka turo da $21 kenan. Shi kenan, sai a maka activation na account ɗinka. To bari in nuna mana sirrin da ke cikin wannan harkar ta 5 in ɗan karanta mana mu ga wani abu. Bari in kai mu group ɗinmu. Bari in kai mu group ɗinmu mu gani yadda za ku ga yadda harkokin suke tafiya. Ga group ɗin David Africa, wani group ne wanda yake wato leaders ne a ciki na 5 Yauwa, a cikin group ɗin na shigo nan. To kun ga zan nuna mana yadda wasu suke samun kuɗi a harkar nan. Kalli wannan mai account ɗin, kun ga wannan nawa ya samu? Dala 2,500. Nan kuma ga 3,500. In kun haɗa ya kama nawa kenan? Dala 6,000 da wani abu. Ya fara wannan harka ranar 28 ga watan 6 2023. Sai ka lissafa watan shi nawa da farawa, ga abin da ya samu. Kuma duka duka ga mutanen da invite, mutum 31 inviting, ga total team ɗin shi nan, amma ga abin da ya samu. Wannan kenan. Bari mu tafi mutum na gaba, in nema mana wani mu ƙara gani domin in nuna mana power da irin alkhairin da ake samu a wannan sabga ta 5 2. Muka zo nan gurin ma, ga account ɗin wani bawan Allah nan. Na shiga hoton da ake turawa ne a group ɗin da in nuna mana shi. Kuma wannan bai sa joining date ba, amma dai kun ga shi nan, shi ma samu 111 da 171, ba laifi. Shi ma kuma ya ɓoye team ɗin shi, ya ɓoye waye waye. Bara mu je ƙasa. Wannan nan ma ga wani. Wannan kun ga nan ya samu dala 3,200 da wani abu, nan kuma 3,700. To kun ga wannan shi kuma shi ma join on 28 watan 6 2024, nan ya ga 35 ga shi. Kun ga wannan, in kun lissafa za ku ga cewa daga watan 6 zuwa yanzu muna, in muka duba nan gurin, daga watan 6 zuwa yanzu muna, kalli nan kwanan wata, muna 18 ga watan Januwari 2024. Za ku ga cewa watan shi 6 da joining gaba ɗaya, watan shi 6 gaba ɗaya, amma ya samu kusan dala 7,000, dala 7,000 kenan. Duk wata yana samun sama da dala 1,000. Na'am, sai wannan shi ma gashi nan. Wannan shi kuma kun ga mutanen da inviting duka duka mutum 12 ne ko? Ga total team ɗin shi, amma nan ya samu dala 2,000, nan ga 171. In ka haɗa dala dubu biyu da kusan 300 dai, da kusan 300. Na'am, shi ma wannan gashi nan, ga ran da ya joining nan, watan 9 23. Shi ma kun ga watan sa 3 kenan da joining, amma ga abin da ya samu. Na'am, sai mu je mutum na gaba. Wannan ga wani nan, wannan ga ran da ya joining nan, ga total team direct ɗinsa wanda ya gayyata, ga team ɗinsa nan, ya samu dala 4,000 Da 480 nan 500, shi ma sama da dala 5,000 ya samu shi ma wannan a gashi nan. So haka dai nan duk inda kuka gani screenshot ne irin abin da mutane suke samu, masu kaɗan da masu da yawa. Yauwa, daidai gwargwado za ku gani kowa yana samun daidai rabon shi. Za ku ga har da ma wanda za ku ga cewa bai wuce dala 15 ba, 20 haka, idan za mu dudduba wasu group group ɗin. Amma da ke nan group ɗin leaders ne, shi yasa za ku ga kuɗin yayi yawa sosai, yayi high sosai, saboda nan na faɗa muku group ɗin leaders ne wanda yake a mutane ne 'yan ƙasa ƙasa, ba ma iya 'yan Najeriya, magana ake ta Afirka, ta Afirka ake magana a nan. So duk wanda gani a nan, ga map nan kuna gani, don da kuka gani a nan kawai leader ne a yanda ake samun kuɗi. To ana maganan idan Allah ya yarda dukkanin wanda yake a cikin harkar nan ta 5Q, to ana kyautata zaton cewa, bari ku gani, duk shekara mutum zai samu abin da aƙalla ya kai dala 222,000 a cikin shekara ɗaya. Saboda haka 5Q ba harka ba ce wadda za ka juya mata baya ko za ka rena ta. Ba kuma wai platform ba ne wanda za ka ce wai za a zo a gudu. Domin me? Ita wannan harkan ana yin ta ne tun 2019. Tun 2019 ake wannan harkan. Saboda haka dan yanzu misali mutum ya shigo yanzu, saboda kai ba za ka ce za a gudu ba. So bari mu je mu ɗan duba can ƙasa. Ina so in nuna mana wata kalanda wadda kalandar nan in ka kalle ta za ka ga cewa abin da za ka iya samu, za ka ga abin da za ka iya samu a shekara ɗaya. Bari in koma can cikin WhatsApp ɗin. Bari in shiga group ɗina ku gani. Wato group ɗina na 5 nuna muku wata kalanda wadda nake son kowannenku ya samu ya ci wannan target ɗin wannan kalandar, wadda in Allah ya yarda a kowane member na 5 ana sa ran in Allah ya yarda ya ci wannan target ɗin. Na'am, to nan kun ga, wato wannan kun ga ya ce ya yi introducing 10 a level 1 ɗinsa, ya yi level 2 ɗinsa, ya ce AI zai ƙara samai. Yanzu misali wai ya kwanta ne yana hutawa, ga daloli suna saukowa, robot zai ƙara samai level 3 da to level 5. In muka duba duk za ku gani yadda abubuwan suke ta tafiya. Yauwa, kun ga nan ma gashi nan an zauna ana tattauna game da 5 ɗin ne, wanda mun faɗa muku dai harka ce wadda ake da tun 2019. Tun 2019, kun gani? Tun 2019 ake wannan harka. Saboda haka zan nuna muku wannan kalandar da nake so in nuna muku. Ku ganta. Kamar na wuce ta. Ka tsaya kalli bidiyon nan har ƙarshe, domin akwai abubuwan da sai a ƙarshen za ka gane ina aka dosa. Kalandar nake nema, wadda nan group ɗina ne. Kai ƙoƙari ka mana magana ta lambar mu ta WhatsApp, mu sa ka a ciki domin ka ringa ganin update da kuma irin alkhairan da mutane suke samu. Yauwa, saboda haka ga kalandar nan. Yauwa, kun ganta ko? Level 1, 2, 3, 4, 5. Na'am. Suka ce membership USDT. Kuna ji ko? 20 yearly. Yearly. So nan gurin yadda tsarin yake shine, idan kai ne nan misali, idan kai inviting Level 1 ɗinka mutum 10, $8 za a baka. 10 people zai kama $80. A level 2 ɗinka, wa'annan mutum 10 in su ma sun sa mutum 10, nan zai kama za a baka $100. Idan wannan ma sun sa mutum 10, to da kayi nan da nan shikenan, robot zai cike maka level 3, 4 and 5. Robot zai cike maka. Saboda haka za ka samu total $222,000. Gata 222,000, kun gane, har da 280 ma. To kuma repeated, kun suka ce repeat yearly, duk shekara, duk shekara sai ka samu wannan kuɗin duk shekara. Saboda ai kun ga account ɗina na nuna muku akwai joining date, akwai expiring date. So duk shekara kowa sai renew ɗin wannan $20 ɗin. Saboda haka kana cikin team ɗin, to duk shekara sai ka samu wannan $225,000 ɗin. A ba za ku gane ba, magana ake ta logic. Ka ga nan level 1 ɗinka $2 za a baka, 2 $2, 3 $2, 4 $2. To duplication ɗin da ake samu shine zai baka wannan kuɗin. Saboda haka network marketing ba ƙarya ba ne ba. Harkar network tun kafin ma a fara wani harkokin online ake yin networking, kuma networking tun gaba da gaba ake yin shi, ba online. Saboda haka wannan ba harka ake, ba magana ake ta platform ba, harka ake ta networking. Alhaji, ka shigo network ka sha mamaki. To yanzu kun ga idan muka duba wannan lissafin, idan muka je zan ba ku misali account ɗina shine aka ce misali yanzu bari in je account ɗina sai ku gani. To yanzu kun ga kamar nan idan na dawo za ku iya gani, za ku iya gani. Idan kai registration, to wanda ya baka link shi za ka tura mai lamban waya da lamban wayanka da full name ɗinka da username ɗinka. To shi kuma shi ne zai maka activation, shi ne zai maka activation. Saboda haka ko a cikin YouTube channel ɗin nan ka yi searching 52, ka je ka duba ka gani mutane yadda ake rating ɗin 52, irin alkhairin da ake samu a 52. Sannan kuma ka yi searching duk inda ka san za ka iya searching, ka ɗauki link ɗin 52 ka je ka yi searching ko ina. Ba wani abu da ya shafi scam a cikin shi, ba wani abu da ya shafi cuta a cikin shi. Sannan kuma harka ce ake yin ta tun COVID, tun zuwan COVID-19. Asalin mai wannan kamfanin ɗan Malaysia ne. So gashi na shigo account ɗin nawa. Kun ga account ɗin nawa na shigo ko? To kun ga yanzu misali level 1 ɗina 10 aka ce in sa, amma kun ga na samu ya kai mutum 80. Level 2 ɗina ma ya cika, already ya cika. Yanzu 3 ne yake tafiya, 4 ma ya fara, sannan 5 ma ya fara. So in dai nan gurin ya cike, nan gurin ya cike, to a shekarar nan in Allah so ya yarda sai na samu wannan kuɗi kimanin $222,000, wanda kuma wannan abu ne wanda dama ga kowa, wanda kowa zai iya yi sai wanda ya ƙi kawai. In dai har kai ma ka ga dama, only mutum 10 za ka sa a nan, su ma su samu 10, wa'annan ma su samu 10. In kai lissafi za ka ga cewa nan ka samu 10, su ma sun samu 10, ya zama 100. AI ya cike maka nan gurin, kuma AI ya cike maka nan gurin. To shi kenan sai ka ga cewa kai target ɗinka ya cika. Duk shekara kuma duk lokacin da account ɗin mutum ya expire zai renew ɗin shi. Kun ga nawa misali zai expire ranar 21 ga watan 2 ga watan 10 a wannan shekarar ta 2024 zai expire, zan yi renew ɗin shi. Renew kawai ake yi yauwa. Amma in yi expire ɗin, duk kuɗinka na ciki wanda kake ci da wannan da waye waye, kuɗinka duk komai yana nan, ba abin da za a taɓa maka. Kawai dai ba za ka iya cira ba sai kai activation ɗin shi. Saboda haka sai a sake kai activation ɗin shi. In kuma lokaci ya kusa kamar saura kwana 2, da kanka ma sai ka renew ɗin shi kawai, ya kasance ka sabunta shi, ba sai account ɗinka ya tsaya an samu wata tangarɗa ba. Saboda haka 'yan uwa ku yi ƙoƙari. Ga inda aka ɗauki link ɗinka kuma idan ka zo nan gurin za ka taɓa nan gurin. In ka danne haka, in ka danne haka bayan ka, to sai ka taɓa nan gurin copy text.
Kana copy text, sai ka je ka pasting a WhatsApp wanda za ka ba shi ya register. Da ya register, zai turo maka da lambar waya kamar yadda kuka ga na yi ɗin nan. In ya baka lambar wayan da sunan shi, kai kuma za ka shiga account ɗinka kai masa activation. Za a tura mai da ID ɗin shi da password ɗin shi, sai ya je ya login. Yauwa, ko mutum idan ka samu mutum 10, za a baka loan na dala 375. Za a dinga shiga da kai kasuwa ana sauke maka dala 11.2 a duk kwana 5. A duk wata sai ka samu dala 60, dala 67 for life, dala 67 for life, ba ranar denawa. Kawai abin da za ka yi, kawo mutane 10 kawai, shi kenan. Mutum 10 nan, ko zuwa kai ka sa kuɗi ka ƙirƙiri email ka biya musu, to duk wata sai an baka wannan dala 67. Saboda haka ruwanka ne ka biya wa abokananka da abokan 'yan arziki, ka biya musu su 10 nan. Idan ka biya musu, kai kuma za a riga baka wannan kuɗin. So za ka riga ganin kuɗinka suna sauka a nan gurin, sai ka kai ma cewa ka fara tara kuɗaɗe tun daga dala ɗaya, biyu, uku, huɗu, kana samun kuɗi. Zan ɗan shiga account ɗin wasu ku gani domin ku tabbatar da cewa abun ba harka ba ce ba ta wasa. Ku ga yadda abubuwan suke tafiya kaɗan kaɗan, a hankali a hankali a hankali, domin al'umma suna tafiya a hankali a hankali. Kowa yana gina network ɗinsa. Kuma in Allah ya yarda, muna sa ran dukkanin wanda yake a cikin group ɗinmu, wanda yake harkar ta 52, in Allah ya yarda kowa sai ya ci wannan target ɗin na wannan kalandar tasu. Kuma alhamdulillah, da ganin abun kun ga yadda duk kuɗaɗe suke shiga account ɗin mutum, kun san cewa abu ne wanda yake na gaske, ba ƙarya a cikin shi, ba yaudara, kuma ba cuta, ba cutarwa. Saboda haka dukkanin wanda ya ga yana so ya samu kuɗi online, to a shawara ba ka da wata hanyar samun kuɗi a online idan ba 52 ba, wadda za ka yi ta hankalinka a kwance, ba ruwanka, ba scam, ba komai. Saboda haka akwai lambar wayar mu a ƙasan description ɗin wannan bidiyon, sai mutum ya samu ya kalla. Idan ka kalla, in Allah ya yarda, abin da baka gane ba, sai ka taɓa lambar wayar mu, sai mu maka sauran bayanai. Kuma ka yi ƙoƙari ka zama mun sa ka a cikin group namu. Domin ka shiga cikin group namu, to in Allah ya yarda za ka ji cikakkun bayanai yadda al'umma suke morar wannan harka. Na ce muku zan shiga account ɗin in nuna muku account ɗin mutanen mu ko. Ga wani na mutum ɗaya nan shi ma, zan shiga ku gani. 8155 zai buɗe, za ku gani ko abin da yadda mutane suke ɗan ƙaruwa kaɗan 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 kaɗan. Kowa da abin da ya ɗan samu daidai gwargwado, daidai power ka, daidai samun ka. Wannan shine, ba wai lalle ne sai ka samu abin da wani ya samu ba. Kun ga yanzu wannan, kun ga abin da ya samu duka duka dala 38 da farawan shi. Ya sa mutum uku ne kawai a direct ɗin shi, kuma a hankali a hankali zai cike su su kai mutum 10 shi. Daga mutum uku nashi, shi ma wani har ya fara motsi, shi ma wani har ya fara motsi, gashi nan gashi nan dai saboda haka haka. Saboda haka shi ma wannan shine abin da ya samu zuwa yanzu, $38. Wataƙila bai jima da joining ba. Saboda haka sai mu je next. Za ku ga account ɗin wani shi ma. Ga na wani shi ma. Ga na wani shi ma. Bara mu shiga wannan ma mu gani. Za ka iya buɗe account ko nawa ne akan wayanka, ka buɗe wannan, ka buɗe wannan, duk abokananka ka bubbuɗe musu, duk wanda ke buƙata ka buɗe masa. Sannan kuma idan kana buƙatar kuɗi, za ka yi magana, za a tura ma da kuɗi cikin account naka.
Ka ga yau ga wannan shi kuma kun ga mutum biyar ya inviting, amma mutum biyar ɗin nan su kuma sun sa mutum 17. Bakwai, 17 nan sun sa mutum takwas a nan, ga uku. Shi ma kun ga wannan ya ɗan shiga a sa'a. Zuwa yanzu kun ga ya samu $100, ga kuma $47 a nan, ya samu kusan dala ɗari da kusan hamsin shi ma. Kun ga ya yi joining ranar 4 ga watan 12, bai yi wata ɗaya ma da joining ba. Kun ga dai ga abin da ya samu nan. To saboda haka wannan shine tsarin 52 wanda duk mutumin da ya shiga zai ga alkhairin da zai mora. Abu ne wanda ake, na faɗa muku tun corona ake yi. Eh, na faɗa muku tun corona ake wannan sabgar. Ba sabga ba ce ba wai ta yanzu yanzu, kuma ba sabga ba ce wadda za ka ce za a gudu. Kawai dai aiki ake so a yi. Kai ƙoƙari, aikin ku shine kawai ka inviting. Saboda haka duk abin da aka ce za a ringa ba ka kuɗi kullum ba tare da kai wani aikin komai ba, kai ma ka san ƙarya ce. Amma wannan 52 kamfani ne wanda yake biyan mutane gwargwadon aikinsu. Iya power ka, iya samun kuɗinka. So duk abin da mutum bai gane ba, insha Allahu ta'ala sai ya mana magana ta WhatsApp, mu sa ka a group ɗinmu ko mu ƙara maka bayani akan abin da ba gane ba. Kai ma ka samu ka gina team ɗinka kuma ka ringa attending seminar wadda muke, wadda za ta ƙara ma ƙarfin gwiwa da sanin abubuwan. Ko kuma kai tsaye a nan garin Kano kake, za ka iya zuwa har ofis ɗinmu nan Audu Baƙo Way, daidai gurin Nine Mobile ɗin nan. Etisalat akwai wata plaza wadda a nan muke zaune insha Allahu ta'ala. In ka zo za ka tarar da mu a gurin. A plaza tana jikin Nine Mobile, wanda idan ka zo hawa na farko, ofis ɗin yana ɓangaren hannun dama, namba B17. Insha Allah nan ne ofis El Mu'azu. Kana zuwa insha Allah za ka tarar da mu a gurin. Da abin da ke da buƙata ba ka gane ba, za mu sanar da kai insha Allah ta'ala. So muna yi wa kowa fatan alkhairi daga naku El Mu'az. Fatan za mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Wassalamu alaikum.